A yau, a wannan zamani da muke ciki, ƙasar Amurka tana daga cikin manyan ƙasashe masu tasiri a tsarin siyasar duniya. Ko ma mu ce ƙasar Amurkan, bisa dalilai da dama, ita ce ƙasa mafi ƙarfi a duniya da tasiri, musamman ta fuskar abubuwan da suka shafi siyasar diflomasiyar duniya, harkokin tattalin arziki da kuma abubuwan da suka shafi harkokin tsaro na duniya. Duk wata babbar matsala ta siyasa ko tattalin arziki ko kuma harkokin tsaro a duniya tana da alaƙa da ƙasar Amurka ta hanya ta kai tsaye ko kuma a kaikaice. Amma kafin ƙasar Amurka ta kai ga wannan mataki na zama wata babbar ƙasa wadda take komai da ruwanta, ƙasar Amurkan ta kasance a shekarun baya a tarihinta ƙasa ce wadda ta killace kanta, ta mayar da hankali akan abubuwan da suka fi shafar cikin gida da kuma yankinta na nahiyar Amurka, maimakon yin katsalandan akan harkokin da suka shafi duniya ko shiga al'amurori na sauran ƙasashe. Amma lokacin da yaƙin duniya na farko ya ɓarke kuma ya taho ƙarewa, ƙasar Amurka ta canza daga wannan manufa tata da take kira da isolationism, wato killace kai da mayar da hankali akan abubuwan da suka shafe ta tare da ƙauracewa shiga harkokin da suka shafi wasu ƙasashe. A wannan lokaci ƙasar Amurka ta canza daga ƙasa mai son tsari na tsaka-tsaki da mayar da hankali akan al'amurorinta ita kaɗai zuwa ƙasa mai shiga cikin manyan rikice-rikicen duniya. Kuma wannan lokaci na yaƙin duniya na farko, a nan ne ƙasar Amurkan ta fara nuna kanta a matsayin ƙasa mai ƙarfi da tasiri a duniya. Kamar yadda ta tabbata a tarihi, kafin shekara ta 1917, lokacin da Amurka ta shiga yaƙin duniya na farko, daidai lokacin da yaƙin ya kusa ƙarewa. Kafin wannan lokaci, kamar yadda muka faɗa muku, Amurka ta fi mayar da hankali kan harkokinta na cikin gida da kuma abin da ya shafi yankinta na nahiyar Amurka. Sai dai ƙaruwar ƙarfin tattalin arzikin na Amurka, bunƙasar masana'antunta da tasirin siyasa sun sa ba za ta iya ci gaba da zama a gefe ta zuba ido ana harkoki a duniya ba ta shiga ba. Don haka ne lokacin da yaƙin duniya na farko ya ɓarke a nahiyar Turai cikin shekara ta 1914, sai Amurka ta fara da manufar tsarin tsaka-tsaki, wato bata shiga yaƙin kai tsaye ba, amma a wani ɓangaren tana taimaka wani ɓangare a yaƙin. Sai dai daga ƙarshe ma Amurkan ta shiga yaƙin kuma ta taka muhimmiyar rawa wajen sauya alƙiblar rikicin yaƙin. So da haka wannan lokaci ya canza matsayin Amurka gaba ɗaya a tsarin siyasar duniya, ya kuma shigo da ita zuwa abin da ya shafi al'amurorin duniya na ƙasashe daban-daban. Kuma bayan yaƙin, Amurka ta fito a matsayin babbar ƙasa, ƙasar da ta fi tattalin arziki da tsarin siyasa mai girma, yayin da nahiyar Turai ta raunana sakamakon yaƙin da aka gwabza na yaƙin duniya na farko. So da haka a wannan shiri da muke muku na tarihin ƙasar Amurka, za mu yi bincike mai zurfi akan dalilan da suka sa Amurka ta canza daga tsarin da take na wato zama a gefe zuwa tsarin shiga abubuwan da suka shafi duniya baki ɗaya, musamman rawar da shugaban Amurka na wannan lokaci Woodrow Wilson ya taka da kuma yadda Amurkan ta taka rawa cikin yaƙin duniya na farko. Da farko, idan muka shiga cikin wato shirin namu, sai mu duba mu ga, domin fara daga tushe, ta yaya yaƙin duniya na farko ma ya fara har Amurka ita ma ta shiga yaƙin aka dama da ita. To, tarihi dai ya tabbatar cewa yaƙin duniya na farko ya fara ne bayan da aka kashe Archduke Franz Ferdinand, wato babban ɗan sarkin daular Austria-Hungary, wato yarima mai jiran gado kenan. Ya je wata ziyara a birnin Sarajevo na ƙasar Sabiya ranar 28 ga watan Yuni shekara ta 1914. A nan ne wani ɗan juyin juya hali Kuma mai ƙoƙarin fafutukar bawa Sabiyawa 'yanci daga daular Austria-Hungary, ya yi amfani da bindiga ya harbi yarima ɗan sarkin Austria-Hungary ɗin, wato Archduke Franz Ferdinand. Kuma a nan ne Archduke Franz Ferdinand ɗin ya rasu a birnin Sarajevo. So da haka wannan kisa ya haddasa rikici tsakanin ƙasar Austria-Hungary da yankin Sabiya, wanda daga nan ne kuma ƙawance a yankin nahiyar Turai ya aiki, yayin da wasu ƙasashen suka goyi bayan Austria-Hungary a ƙoƙarinta na ɗaukar fansa wajen kashe ɗan sarkinta, yayin da wasu ƙasashen kuma suka goyi bayan yankin Sabiyawa domin kare su. Saboda haka yaƙin duniya ya ɓarke. Sai dai kuma masana da dama sun ce wannan ba shine wai dalili na asali da ya kawo yaƙin duniya na farko ba. Yaƙin duniya na farko tuntuni ya fara ƙoƙarin ɓarkewa tun shekaru da suke tahowa kafin ranar da yaƙin ya ɓarke a shekara ta 1914. Na farko, manyan ƙasashen Turai sun bunƙasa, sun yi ƙarfi, sun tumbatsa, kuma suna yi wa juna 'yar kallon kalkulo da ƙoƙarin lakucewa juna hanci. Don haka ne ma nahiyar Turan ta rabu zuwa ƙawance, kuma ƙawancen ya kasance na Allied Powers kamar ƙasar Birtaniya, Ingila, Faransa da Rasha, sai kuma ƙasashen Central Powers kamar Jamus, Austria-Hungary da daular Ottoman ta wato babbar daular musulunci ta Turkiya mai jagorantar musulman duniya. So da haka duniya ta rabu zuwa gida biyu zuwa ga wannan manyan ƙasashe. Kuma yaƙin duniyan yana ɓarkewa, waɗannan ƙasashe ƙawancensu ya fara aiki, kowane ɓangare ya fara kai wa juna hari. Wannan ne dalilin ɓarkewar yaƙin duniya na farko. So da haka masana tarihi suna ganin cewa tsarin ƙawance, gasa ta makamai da kishin ƙasa mai tsanani ne suka sa wannan ƙaramin yaƙi ya rikide zuwa yaƙin duniya na farko. To idan muka ƙara nutsawa kuma yanzu, tunda mun fahimci yaya yaƙin duniya na farko ya ɓarke, to ta yaya Amurka ta mayar da martani lokacin da yaƙin ya fara? Ta yaya Amurka ta fara motsi na ƙoƙarin shiga yaƙin, har ma ta shiga yaƙin daga ƙarshe? To a wannan lokaci shugaban Amurka Woodrow Wilson ya ayyana cewa Amurka za ta kasance ƙasa wadda take a tsakiya. Amma a wannan lokacin yawancin Amurkawa ba sa son ma shiga rikicin yaƙin, wanda suke ganin yaƙi ne da ya shafi Turawa kawai. Shugaba Woodrow Wilson a wannan lokaci ya yi imanin cewa Amurka za ta iya zama mai sasanci tsakanin ɓangarorin biyu idan ta kasance a gefe. Sai dai duk da wannan buri na Amurka na zama a tsaka-tsaki, Amurkan tana da alaƙar kasuwanci mai ƙarfi da Birtaniya da kuma ƙasar Faransa, wanda daga baya wannan dalili ya sa dole Amurkan ta canza matsayinta na tsaka-tsaki, ta fara duba yiwuwar shiga yaƙi domin kare ƙawayenta na Birtaniya da Faransa a wannan yaƙi. To baya ga haka kuma sai mu duba mu ga idan haka ne, me yasa Amurkan daga ƙarshe ta shiga yaƙin duniya na farko? To babban dalilin shine hare-haren jiragen ruwa na Jamus. A lokacin da yaƙin duniya na farko yake gudana, Jamus ta fara amfani da jiragen ruwanta wanda take nutsar da jiragen ruwa na abokan gaba. Saboda haka a ƙoƙarin kai hari shine har ta kai hari kan tekun Atlantika, ta kuma nutsar da jirgin ruwa na Lusitania mallakin ƙasar Burtaniya, ya nutse bayan harin da Jamus ɗin ta kai masa, inda a wannan lokaci Amurka guda 128 suka mutu a wannan jirgi. Saboda haka wannan ya fusata jama'ar Amurka sosai. Duk da cewa Jamus ta kai hari ne kan jirgin ruwan na ruwa mallakin ƙasar Jamus, amma akwai Amurkawa 'yan Amurka mutum 128 wanda hakan mutuwarsu ta janyo fusata daga jama'ar Amurka da gwamnatin Amurka. Haka kuma a shekara ta 1917 an gano wani wato tattaunawa da ake kira da Zimmerman Telegram, inda ƙasar Jamus ta nemi haɗin gwiwa da ƙasar Mexico wadda take maƙwabciyar ƙasar Amurka domin kai hari kan Amurkan idan har ta shiga yaƙi. So da haka wannan ya ƙara tayar da hankalin Amurka, ta fuskacin cewar dole idan ta naɗe hannunta gam, to da yiwuwar Jamus za ta iya far mata da yaƙi, kuma idan bata shirya ba hakan zai iya janyo mata matsala babba.
Don haka Amurkan ta fara ƙoƙarin shiga yaƙin na duniya na farko a ɓangaren ƙawayenta domin a yaƙi Jamus ɗin. To sai mu duba mu ga kuma ta yaya shugaba Woodrow Wilson na Amurka ya bayyana dalilan shiga yaƙin. To a watan Afrilu na shekara ta 1917, shugaba Wilson ya roƙi majalisar ƙasar Amurka ta ayyana yaƙi a kan Jamus. Ya bayyana cewa Amurka tana shiga yaƙin domin kare demokaradiyya a duniya da kawo zaman lafiya da kauda fitinar Jamus da ƙawayenta. Shugaba Wilson ya gabatar da yaƙin a matsayin gwagwarmayar kare 'yanci da tsarin demokaradiyya daga mulkin kama karya. Domin ita kuma a wannan lokaci Amurka tana ganin ita ce ƙasa ɗaya tilo da haƙƙin kare demokaradiyya ya rataya a wuyanta. Domin zuwa wannan lokaci ƙasar Amurkan ta kwashe fiye da shekara 150 tana tsarin demokaradiyya. Don haka tsarin demokaradiyyar ƙasar Amurka ake kallonsa a matsayin mafi girma da ƙarfi a duniya a wannan lokaci, ko har ma mu ce har zuwa yau. Don haka Amurkan ta ɗau alwashin kare tsarin demokaradiyya da kuma kawo tsaro a duniya. Masana dangantakar ƙasa da ƙasa suna ganin wannan a matsayin farkon amfani da aƙida da ɗabi'a wajen kare manufofin Amurka a tsarin duniya, wanda ta ci gaba da yi har zuwa yau. To baya ga nan kuma sai mu duba mu ga wace rawa Amurka ta taka bayan shiga yaƙin. To ƙasar Amurka ta aika dubban sojoji zuwa Turai ƙarƙashin jagorancin Janar John J. Pershing. Waɗannan sojoji na Amurka sun taimaka wajen ƙarfafa ƙawancenta da ƙawayenta na Amurka da Faransa, wato da ake kira The Allies. Bugu da ƙari kuma Amurka ta samar da makamai, kuɗi da kayan abinci masu yawa ga ƙawayenta na Birtaniya da kuma Faransa a wannan yaƙi. Don haka ne masana suke ganin cewa shiga Amurka cikin wannan yaƙi na duniya na farko ya sauya ma'aunin ƙarfin yaƙin, wato balance of power a yaƙin, musamman saboda ƙarfin tattalin arzikin Amurka, ta yadda Amurkan shigar ta yaƙin ya sa wato ɓangaren ƙawayenta na The Allies na Faransa da wato Ingila da Rasha ya ƙara ƙarfi, kuma a tsarin tafiyar yaƙin ya rinjayi ƙarfin Jamus da ƙawayenta na Ottoman Empire da kuma Austria-Hungary. To ana cikin haka kuma sai mu ga ta yaya yaƙin ya shafi tattalin arzikin Amurka, domin ya shafi tattalin arzikin Amurka ta fuskoki da dama. To idan muka duba za mu ga yaƙin ya ƙara bunƙasa masana'antu da kasuwanci. Kamfanonin Amurka sun samar da makamai, motoci da kayan yaƙi cikin sauri da kuma wato ɗimbin yawa. Yayin da kasuwar makaman Amurka da kayan yaƙinta suka buɗe, ƙasashen Turawa, musamman Ingila, Birtaniya kenan, da Faransa suka dinga zuba kuɗi a kamfanonin Amurka suna siyan makamai da kayan yaƙi. Hakan kuma yanayin ya rage rashin aikin yi kuma ya ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar Amurka. Don haka ne bayan yaƙin Amurka ta zama babbar mai ba da bashi a duniya, yayin da ƙasashen Turai suka shiga cikin basussuka masu yawa sakamakon tsadar yaƙin da suka tafka na yaƙin duniya na farko. Kuma wannan lokaci ƙasar Faransa da ƙasar Ingila, Birtaniya, a matsayinsu na ƙasashe mafiya girma da ƙarfi a duniya suka fara yin rauni, yayin da Amurka ta fara bayyana a matsayin wadda za ta iya maye gurbinsu a matsayin ƙasa mafi ƙarfi a duniya. To baya ga haka kuma sai mu ga shin yaƙin nan na duniya na farko ya kawo sauye-sauye ga rayuwar jama'a a cikin Amurka. To lallai a wannan lokaci gwamnati ta ƙarfafa yaɗa kishin ƙasa ta hanyar tallace-tallace da kafofin yaɗa labarai a cikin Amurka, yayin da shugaba Woodrow Wilson ya yi ƙoƙarin ƙarfafa wato zukatan Amurkawa da kuma ba su shawarar su ƙarfafi gwamnatinsa da gwamnatoci da za su biyo bayan tasa wajen ganin Amurka ta samu gurbi a siyasar duniya ta fannin diplomasiya, tattalin arziki da tsaro, wanda hakan a bayanin da ya zai taimaki ciyar da Amurka gaba zuwa ƙasa mafi ƙarfi a duniya. Kuma a wannan lokaci ne ma aka kafa dokoki kamar Espionage Act cikin shekara ta 1917 da Sedition Act na shekara ta 1918, duka domin hana sukar gwamnati ko yaƙarta.
Domin a wannan lokaci ana son gwamnati mai ƙarfi wadda za ta samu wato a goyon baya daga cikin gida domin samun ƙarfi a al'amurorinta na waje. Don haka ne masana suna ganin cewa wannan lokaci ya nuna yadda gwamnati ta Amurka ke iya takaita wasu 'yanci a lokacin rikici, duk da yadda ƙasar Amurka ta yi ƙaurin suna wajen kare 'yanci na tsarin demokaradiyya. To idan muka nutsa kuma sai mu ga wane tasiri yaƙin na duniya na farko ya yi ga baƙaƙen fata su kuma a cikin gida a Amurka. To a wannan lokaci dubban baƙaƙen fata sun shiga rundunar soja ko suka yi aiki a masana'antu, domin ne an ba su zaɓi ko su shiga yaƙi ko kuma su je masana'antu, musamman na ƙera makamai, domin tallafar Amurka a ƙoƙarinta na shiga sahun manyan ƙasashe a duniya. Haka kuma a wannan lokaci an samu abin da ake kira da Great Migration, inda baƙaƙen fata da yawa suka ƙaura daga kudu, wato kudancin Amurka, zuwa biranen arewacin Amurka domin neman aiki, musamman a masana'antu. Sai dai duk da gudunmawar da suka bayar, wariyar launin fata kuma ta ci gaba a cikin ƙasar Amurkan, wanda shi wannan tsari na wariyar launin fata yana da matuƙar wato gurbi a tafiyar da Amurka tun asalin farawa, har sai daga baya baƙaƙe suka sami wato ƙwarya-ƙwaryar 'yanci a wato a tsarin zamantakewa na Amurka. Amma duk da haka, zuwa yanzu ma a halin da muke ciki, wato akwai matsaloli da baƙaƙen fata suke fuskanta a Amurka. To kuma sai mu duba mu ga bayan yaƙin na duniya na farko, wani tsari shugaba Woodrow Wilson ya gabatar domin hana sake ɓarkewar yaƙi a duniya irin wannan a gaba. Domin bayan yaƙin duniya na farko ya ƙare cikin shekara ta 1918, wato Amurka sakamakon gudunmuwar da ta bayar, wannan ya haska ta a matsayin ƙasa mafi ƙarfi a duniya. Don haka ƙasashen Turai, musamman manyan ƙasashe irin Faransa da Ingila, suka fuskanci dole a janyo ƙasar Amurka kuma ta ja gaba domin dasa wani tsari wanda zai kawo zaman lafiya, zai kuma kawo sabon tsari na ci gaba da tafiyar da duniya. So da haka idan muka duba za mu ga cewar shi shugaba Woodrow Wilson, wanda ya kasance shugaba ne jajirtacce, ƙwararre, wanda ya iya mulki, kuma ɗaya daga cikin shahararrun shugabannin Amurka a tarihi, a wannan lokaci ya gabatar da wani shiri da ake kira da 14 Points, wanda ya ƙunshi manufofi domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a duniya. To idan muka dubi wannan, za mu ga cewar tun daga wannan gaba ƙasar Amurka ta ɗau ɗamara, ta ɗau ɗan ba, ta ɗau matsayi na jagorantar wani ɓangare na al'amurorin duniya, musamman tsarin diplomasiya da tsaro. Ɗaya daga cikin mafi a muhimmanci na cikin 14 points ɗin na wato manufofi guda 14, za mu ga shine wato tsarin kafa League of Nations, wato ƙungiyar ƙasashe wadda take ita ce asalin farkon Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda kafin ta rushe, daga baya da ta rushe ne aka samu wannan Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da United Nations. To ita wannan League of Nations ƙasa ce, ko mu ce ƙungiyar ƙasashe ce, wadda ƙasar Amurka Woodrow Wilson ya gabatar akan cewar a kafa ta domin ta zama ƙungiyar haɗin kan ƙasashen duniya domin warware rikice-rikice ta hanyar tattaunawa. Don haka masana a duniya, musamman ɓangaren tarihi da ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, suke ganin shugaban Amurka Woodrow Wilson a matsayin ɗaya daga cikin jagororin farko da suka yi ƙoƙarin gina tsarin haɗin kan duniya. To baya ga nan sai mu duba mu ga Amurka ta jagoranci kafa wannan ƙungiya, sai dai akwai wani abu da ya faru. Shin Amurkan ta shiga wannan ƙungiya ta League of Nations? To Amurka bata shiga wannan ƙungiya ta League of Nations ba, abin mamaki. Abin mamakin kuma shine Majalisar Dattawan Amurka ta ƙi amincewa da Amurkan ta shiga League of Nations. A wannan lokaci sanatoci na Majalisar Dattawan Amurka da dama sun ji tsoron cewa shiga ƙungiyar zai jawo Amurka cikin rikice-rikicen nahiyar Turai da wasu ɓangarori na duniya. So da haka wannan ya nuna rikicin da ke tsakanin masu son shiga harkokin duniya da masu son Amurka ta ci gaba da tsaya a matsayinta na tsaka-tsaki a siyasar duniya. To kuma bayan nan Tunda Amurka ta ƙi shiga ƙungiyar League of Nations, sai mu ga bayan yaƙin ta yaya matsayin Amurka ya sauya a duniya. To bayan shekara ta 1918 da aka gama yaƙin duniya na farko, Amurka ta fito a matsayin babbar ƙasar da ta fi kowace ƙasa tattalin arziki da masana'antu a duniya. Nahiyar Turai, wadda take jagora a wannan ɓangare, ƙasashe da yawa sun raunana sosai saboda asarar yaƙi. Manyan ƙasashe irin su Birtaniya, Ingila da kuma Faransa da sauransu sun raunana, sun kwanta dama ta fannin tattalin arziki. Saboda haka wannan ya ba wa Amurka damar fitowa a matsayin ƙasa mafi ƙarfi. A wannan lokaci bankunan Amurka sun fara ba wa nahiyar Turai lamuni da taimakon kuɗi. Masana suna ganin cewa daga wannan lokaci ne Amurka ta fara maye gurbin ƙasar Ingila, Birtaniya, a matsayin jagorar tattalin arzikin duniya. To baya ga haka kuma sai mu duba mu ga menene ake nufi da wani bayani a wannan lokaci da ake kira da Roaring Twenties da ake yawan ambata a tarihin duniya bayan yaƙin duniya na farko. To wannan kalma ta Roaring Twenties tana nufin shekarun 1920, lokacin da tattalin arziki, tsarin wato nishaɗi na kaɗe-kaɗe da fina-finai da fasaha suka bunƙasa a Amurka. Wato a wannan lokaci Amurka ta fara bayyana in aka aje batun diflomasiyar duniya da harkar tattalin arziki da tsaro, ta fannin ma abin da ake kira wato al'ada a duniya, ƙasar Amurka ta fara bayyana, yayin da kaɗe-kaɗe na ƙasar Amurka, fina-finai na ƙasar Amurka da fasaha, ƙirƙire-ƙirƙire suka bunƙasa a Amurka. Motoci a wannan lokaci, rediyo da fina-finan Amurka sun zama ruwan dare a duniya. Kamfanoni irin su Ford wanda suke ƙera mota sun ƙara samar da motoci masu araha da ƙarko ga jama'a a duniya. Sai dai kuma duk da wannan walwala akwai matsaloli kamar bambancin arziki da kuma hauhawar kasuwar hannayen jari a Amurka. Amma wannan tsari ne da yake na wato abin da ba za a iya guje masa ba. Amma a wannan lokaci ƙasar Amurka ta fara hawa wannan mataki wanda a yanzu Amurkan dai ita ce uwa, ita ce jagora. Tsarin kaɗe-kaɗe, tsarin al'adu na fina-finai da tsarin ƙirƙire-ƙirƙiren Amurka har yanzu shine gaba a duniya fiye da na kowace ƙasa. Duk da ƙasar China a yanzu ta fara kawo wa ƙasar Amurka wato hari a wannan ɓangare na ƙoƙarin wuce Amurkan, musamman ta fannin ƙirƙire-ƙirƙire wato technology. To a ƙarshe kuma sai mu duba mu ga me yasa wannan lokaci yake da muhimmanci a tarihin Amurka, wato lokacin da yaƙin duniya na farko ya ɓarke har Amurka ta shiga, da rawar da ta taka, da kuma bayan yaƙin duniya na farkon matsayin da Amurkan ta samu, ta yaya haka yake da muhimmanci a tarihin Amurkan da ci gabanta har zuwa yau. To wannan lokaci ya nuna sauyin Amurka daga ƙasa mai son tsari na tsaka-tsaki da yin al'amuranta ita kaɗai zuwa babbar ƙasa mai tasiri a duniya wadda take iya shiga harkokin duniya a dama da ita, har ma ta yi ƙarfa ta yi katsalandan. Yaƙin duniya na farko ya ƙarfafa tattalin arziki, tsarin soji da makamai da kuma matsayin siyasar Amurka a faɗin duniya. Masana suna ganin cewa daga shekara ta 1917, lokacin da Amurka ta shiga yaƙin duniya na farko, tun daga wannan lokaci ne Amurka ta fara tafiya zuwa zama, ta fara yin sama, darajarta ta dinga ɗagawa zuwa zama jagora a tsarin siyasar duniya, musamman cikin ƙarni na 20 da ya wuce zuwa wannan ƙarni na 21 da muke ciki. Zuwa yanzu ƙasar Amurka ta bayyana cewar har yanzu ita ce da kambun ƙasa mafi ƙarfi ta fannonin nan da muka faɗa muku na diflomasiyar siyasar duniya, tsarin tattalin arzikin duniya, tsarin abin da ya shafi tsaro da kuma tsarin abin da ya shafi al'adu ma na duniya. Ƙasar Amurka ita ce kan gaba. Har yau ƙasar Amurka tana jagora, duk da yadda dai yanzu ake samun ɗagawar wasu ƙasashe da suke iya yi mata ƙalubale a wannan fannoni, musamman misalin da muka bayar na ƙasar China, wadda take iya yin kafaɗa da kafaɗa da Amurka, musamman ta fannin ƙirƙire-ƙirƙire na fasaha ta duniya wato technology. Amma duk da haka dai ƙasar Amurkan har yanzu Ita ce da wannan kambu. Saboda haka, a shirinmu na gaba da muke muku wannan tarihi na ƙasar Amurka, za mu shiga wani babi musamman ci gaban Amurka bayan yaƙin duniya na farkon.